Idan muka yi amfani da not a cikin jimla da take da bayani, ana nufin sam sam ko kuma a'a, ko kuma ka ce kwata kwata. Misali, idan na zo na ce, bari mu ce "This is a ball", haka ne muke faɗa ba? Wannan ƙwallo ne ko ƙwallo ce ko? To idan ina so in ce wannan ba ƙwallo ba ce, yadda zan yi kawai zan nemo wani wuri in sa wannan kalma a cikin jimlar nan. Kana sa wannan kalma shikenan ka huta. Yana nufin wannan ai ba ƙwallo ba ne ko ba ƙwallo ba ce. Ci gaba. This is a table za ki iya faɗa. So wannan bayanin da kika yi nan za ki jira idan na zo na haɗa abubuwan gaba ɗaya zai fi ma'ana. Yanzu bari mu ƙarasa da not ɗin nan. Yadda kika faɗan daidai ne. Wannan "this is a ball" iya haka, idan na zo na sa wannan kalma not a nan zai zama "this is not a ball". Zan rubuta shi duka. Za mu ce this is not a ball. Wa zai gaya min wannan wane irin jimla ce? Korewa. Tana ƙarƙashin bayani, kuma cikin bayani ɗin tana maka bayani fa wannan abun ba wancan abun da kake tsammani ba ne. So this is not a ball. Abun da nake so mu lura da shi shi ne wane wuri ne aka sa wannan not ɗin? Mun sa not ɗin nan a tsakanin is ne da a, haka ne? Ba mu sa not ɗin, ba mu sa shi a tsakanin nan ba, wa'innan wurare ba. Mun lura da haka? Idan zan maka jarabawa ba abun da zan maka, kawai sai in zo in baka jimlar nan sai in ce maka haka: this not, sai in ce is a ball. Wannan shirme ne. Kun gane? Wannan shirme ne gaba ɗaya. Dalili da yadda na ajiye wannan abun ba ya kamata ko bai kamata a ce na sa shi a wannan wuri ba. Da kyau. Kuma haka yake fa idan na zo na ce this is not, sai na zo na ce okay, this is not ball. Wannan bayanin ya yi daidai amma da ɗan matsala ɗaya, babu a. Mun gane? Kuma har yanzu zan iya zuwa in ce this is a, sai in ce not ball. Waɗannan duka jimloli ne mara kyau. Kun gane? Jimloli ne mara kyau, ga jimla mai kyau a ciki. Duka waɗannan marasa kyau ne na yi, kuma da su zan riƙa yin jarabawa. Misali, in na tashi jarabawa kawai irin wa'innan zan kawo maka in ce a cikin huɗun nan ka zaɓi ɗaya, wacce ce mai kyau. Ka lura da yadda aka shirya su, ga this sai is, ga not, sannan sauran abubuwan. Duk wani shirin da ka zo ka ga ba haka ba ne, sam ba daidai ba ne. Bari mu je misali na gaba. Misali na gaba shi ne za mu yi bayani akan wannan, shi kuma these, haka yake ko? Za mu ce are, sai mu ce not, Bari mu ɗauke shi yadda yake bayani tukuna. These are, misali mu ce balls, haka ne? Bari mu je tambaya, sai mu ce these, okay, bari mu je wanda ana gaya wa jimlolin negative. Misali muna da positive da negative. Positive shi ne wanda yake nuna abun ne, negative shi ne wanda yake nuna ba abun ba ne. So yanzu kamar wannan za mu ɗauke shi a matsayin positive sentence, wannan sai mu sa mishi positive, sai mu ce plus, sai mu ce plus, wannan positive ne. Shi kuma wanda zan yi yanzu negative ne, domin shi yana nuna ba haka ba ne. Muka ce these are not balls. Mun gani? These are not balls. Wannan negative, okay, sorry, negative yadda ga yadda ya kamata a rubuta negative. Wannan negative sentence ne. Mene? Yana nufin jumla ne mai nuna ba a yi ko kuma babu ko kuma ba shi ɗin ba ne. Mun gane wannan? Shi ma mu lura da arrangement ɗin. Wannan inda zai zo shi ne ba zai zo a nan ba kwata-kwata. Wannan wurin ne kaɗai zai zo. Misali zan iya cewa zan yi jimloli mara kyau ta hanyar cewa this, sai in ce not, sai in ce are, sai in ce balls. Ɗaya mara kyau ne. Zan kuma zuwa in ce maka these are balls, sai in sa da not. Waɗannan duka jimloli ne marasa kyau. Mun gane? Mene ne jimla mai kyau? Ga shi nan, ko kuma in ce ga su nan. These are balls da kuma these are not balls. Mun gane wannan? Da kyau. To, abu da za mu koya a gaba, za mu tsallake wurin that. Muna da that kamar haka. Wannan that na nufin me? Yana nufin waccan. Zan iya zuwa in ce maka that is a ball, ma'ana wancan ƙwallo ce. Zan iya zuwa in maka shi kuma, ma'ana wannan yana positive sentence, yana positive sentence. Mun gane mene ma'anar positive? Mai kyau, ma'ana ba mai hani ba. Bari in yi negative sentence. Negative sentence zai zo min kamar haka: that is not. Mun ga inda na sa not ɗin nan, not a ball, sai in ce da shi eh? Ayya, network ne. Ba ƙwallo. Good. Idan muka yi haka, wannan ya nuna wannan ba ƙwallo ne, wannan ba ƙwallo ba ce, wannan ƙwallo ce, wannan ba ƙwallo ba ce. So bari mu je bayani a bari in muku wasu jumlolin da zan iya muku jarabawa da su. Zan iya zuwa in ce that, sai in ce is a, sai in ce not ball. Duka daga cikin nan ɗin ne na ɗauka, amma kawai shiri ne na caccanza. Zan kuma zuwa in ce that is, ko kuma in ce that not, sai in ce is a ball. Wannan duka bayani ne, Wannan duka jimloli ne waɗanda ba su da kyau. Mun gane su? Mun gane? Bari mu je misalin jimla na gaba, ko kuma in ce jimla a ƙarƙashin, bari mu bayani a ƙarƙashin those na ƙarshe kenan. Those, shi kuma those jimlolin za su zo kamar haka, za mu iya cewa those are balls. Wannan muka ce waɗannan ƙwallaye ne. In ina so ya zama ma'ana wannan ƙwallayen nan a matsayin wane irin jimla? Positive sentence, haka ne? Bari mu zo negative sentence. Negative sentence su ne kamar haka, za mu ce those, kai ya kamata a ce ku da yanzu ku ƙarasa min wannan jimlar in dai har kun gane wanda na yi a baya. Ku yi mu ji. Those is not a ball. Haka ne? Ahmad. Sorry, gaskiya amma na yi recording, insha Allahu za ka ɗan ga yadda muka yi. Ya kamata a ce kana gani, amma ka samu wuri mai network ko kuma ka canza sim da kake amfani da shi wurin network, wataƙila wurinka bai da ƙarfi. Yana da matuƙar muhimmanci ka ringa gani a nan, ka ga in kana tambaya kakan iya yi. Ina Ahmad? Ahmad? Su Ahmad ya nisa. Said? Haka jimlar take? Maryam, kin tabbata haka ne? To, meye gyaran? Kin gane kin gane matsalar, Maryam? Those are, na ga kina son is ɗin nan sosai. So are. To ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari. Abu biyu dai, da that da these, da wannan da kuma wannan. Ba za mu zo dai kansu. To, wannan shi ne. Wa zai gwada mana jimloli marasa kyau da wannan? Those me? Zan yi irin wannan kenan? Those are not. Ina so in yi mara kyau ne. Mara kyau nake so in yi. Ok, kin gane me nake nufi kuwa? Abin da nake nufi shi ne, wannan jimla ce ta bayani akan abun waɗannan ƙwallaye ne. Wannan kuma yana cewa waɗannan ba ƙwallaye ba ne. So za mu ɗauki wannan a matsayin positive sentence, wannan kuma a matsayin negative sentence. To yanzu ina so mu kawo jimlolin da kwata-kwata ma ba daidai suke ba, kwata-kwata ba a English ba su da kyau, ba sa da ma'ana, ma'ana yadda zan irin jarabawa da sauransu. Kamar misali a wurin jarabawa zan sa ka zaɓi mai kyau, sai in sa sauran marasa kyau. So marasa kyau ɗin ne nake so yanzu in kawo muku misalin yadda za a iya amfani da su. Kawai marasa kyau ɗin za su zo saɓanin yadda wannan yake, kawai shi ne duk wanda ya zo saɓanin haka zai zama mara kyau. To, in ci gaba ko za ku faɗa? To those, sai in ce those are not balls, shi ne ya kamata ya zama mai kyau ko?
To ni sai in canza in fara da not ɗin, are ne ya kamata ya zo, to ni nan sai in sa not. Those not are, sai in sa balls. So wannan kwata-kwata wrong ne, bai da kyau wannan jimlar. Zan iya ƙara wani, sai in duba meye zan iya ƙara ɓatawa a nan, sai in zo in ce, kun ga nan na sa a ma a ciki ko? Zan iya zuwa in ce to, sai in fara da not ɗin ma ni farko, sai in ce not those are balls. Wannan jimlar kwata-kwata ba ta da kyau, bai kamata a ce akwai ta ba, bai kamata a ce, in ka ganta kawai ka san ba jimla ce mai kyau ba. Mun gane wannan? To a ƙarshe yanzu zan ba mu assignment, zan mana this, zan mana wannan these, kai kuma ka je ka yi mana na that da kuma those. Su ne za ku riƙe, za mu yi su assignment. Yanzu bari in fara mana bayani akan wannan. Bayanin da zan yi a nan shi ne, abin da zan ƙara mana a nan shi ne haɗa abubuwan nan gabaki ɗaya. Za mu fara tambaya, sai mutum farko ya ce mana eh, haka abun yake, na biyu kuma ya ce mana sam abun ba haka yake ba. Tambayar ita ce kamar haka: kai ne ka zo ka samu, misali mutum ya zo ya ce maka, na ce zan fara mana da wanne? This ko? To bari in ce, sai in ce this, okay, bari in fara tambaya. In zan fara tambaya me ya kamata in fara rubutawa? Good. Is this a, bari mu ɗauki pen. Is this a pen? Wannan ita ce tambayar. Tambaya na ta fita ko akwai gyara? Ku duba min duk wata gyaran da kake ganin za ka iya akwai, ka nuna. Ta yi? Ta yi daidai. Sai mutum na farko da zai bani amsa sai ya ce mini yes, this is a pen. Mutum na farko ya zo ya ce mini ƙwarai kuwa wannan fa alƙalami ne. Mun fahimci wannan? Mutum na biyu kuma sai ya zo ya ce mini no, this, kun san me yasa nake sa wannan comma a nan? Wannan yana nuna alamar tsayawa. Misali nan na ce yes, ma'ana ƙwarai kuwa wannan abun rubutu ne. Da na ce ƙwarai kuwa, na ware, na ɗan huta kaɗan, ban haɗa shi direct da sauran ba. Na ce ƙwarai kuwa wannan abun rubutu ne. Ban ce ƙwarai kuwa wannan misali a haɗe ba, na ɗan so yana da kyau ka haɗa comma ɗin nan, ka ɗan sa comma ɗin nan. So mutum na biyu sai ya zo ya ce mini shi kuma no, ya ce a'a, sai ya ce this is not a, sai mu ce pen. Kun san abin da zan ƙara dubawa a cikin assignment ɗin nan? Yadda za ka sa wannan jimlar nan, ina ne za ka sa not ɗin nan, shin za ka sa ta wurin da ya dace ko ba wurin da ya dace ba? Shi ne babban abin da zan ma fara dubawa tukuna, don na san wurin ne mutane suke yawan kuskure a cikin rubutu ko kuma a cikin magana. So wannan na gama da ɗaya, haka ne? Sai mu je na gaba. Na gaba kuma shi ne kamar haka. Bari mu tambaya, mai tambayar ya zo ya ce, wannan mun yi da this ko? Yanzu bari in yi da these, wannan these ɗin.
Misali mu ɗauki wannan, mun yi bayani akan these wannan, a nan kuma bari mu yi bayani akan these mai ese. To bayanin shi ne yake cewa are these tables, are these tables? Tambaya, shin waɗannan tebura ne? Mai amsa na farko da ya tashi ba da amsa sai ya zo ya ce mana yes, ma'ana ƙwarai kuwa a nan, ko kuma eh ko i, these ya ce these are tables. Muna gani? Mai tambaya ko kuma bayani na gaba shi kuma ya zo ya ce no, these wannan th ɗin ya kamata in maida shi ƙarami. These are, me zan sa yanzu? Not tables. Mun gani? Wannan positive sentence ne, wannan kuma negative sentence ne. Sannan haka wannan negative sentence ne, shi kuma wannan positive sentence ne. Mun gane? Za ku iya amfani da wannan ku yi bayani ko yanzu? Ku ce kamar yadda na yi wa wa'innan misali, ku ce shin wancan misali dai ku yi amfani, yanzu na yi amfani da wa'innan guda biyu, ku kuma ku yi amfani da waɗannan guda biyu, kuma sai ku yi jumloli makamantan wannan. Za ku iya? Eh? Na'am? Za ku iya. To, ina ganin lokaci ya yi, mun fara wannan meeting yanzu muna ganin muna da awa 1 da rabi, awa 1 ne ya kamata mu yi. To fatan mun gane wannan abun da muka yi yau, kuma ya zauna, kuma za mu iya yin assignment yadda ya dace. Abun da za mu yi na farko shi ne za mu je mu yi wannan assignment ɗin. Idan muka je muka yi wannan, sai a turo mun a group namu na WhatsApp ɗin. Idan ka tura ko kuma in ka tura zan gani. Idan ka yi mai kyau zan baka kalaman da za ka je ka ƙara yin da yawa. Idan ba ka yi mai kyau ba zan nuna maka meye matsalarka. In kowa ya shirya, in kowa ya gane ɗin, zan ba da kalamai kamar guda 10 misali, mutum ya je ya yi irin waɗannan abun a kansu. Kun gane ba? To amma sai ka yi guda na ko ka samu kalamai biyu kawai ka yi kamar yadda na yi a nan. In har na gane ko kuma na fahimci ka fahimci yadda na gane ka fahimci yadda abun yake tafiya, zan baka ka yi. So ina ganin daga nan zan ce za mu tsai da darasin nan.